الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة. Lafiya ya zama haka?
Wallahi malam, wani mai mota ne kawai mun to kawai sai na ga ya buge shi. Inda ya leƙo ya ga almajiri ne kawai sai ya ƙara gaba. Muna yin magana kawai ya ƙara wuce, duk abin da za a yi mataki a ɗauka.
Abin da ya ce kenan?
Abin da ya ce kenan.
To mutane su ba su mai da almajiri komai ba. Wannan wulaƙancin da ake mana ya ishe mu. Mu almajirai ba mutane ba ne ne? Dan me za a rinƙa wulaƙanta mana yara? Ba za mu yarda da irin wannan ba, tunda akwai hukumar da take kare haƙƙin ɗan adam. Saboda haka mu ma mutane za mu tafi ga mu ta wanda za ta kare mana haƙƙin mu. Ba za mu taɓa yarda da irin wannan abin da ake mana ba. Yawwa, ba za mu yarda da irin wannan tsarin da ake zo da. Wannan zalunci ne, an zalunce mu, ba za mu yarda ba. Ba zan taɓa yarda da wannan abin da ya yi mun ba. Kun gane shi?
Gaskiya yanzu dai malam ba za mu gane shi ba.
To ba. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wani ya gajiya. Da Allah nan ne hukumar kare haƙƙin ɗan adam? Na zo da ƙorafi ne. Ta. Na gajiya. Allah na kawo ƙorafi ne.
Na'am.
Ɗalibi na ne, saboda haka mota ta buge shi, mai mota kuma ya gudu wanda ya buge shi, to amma an gaya mun ɗan bayan layi na ne. Na zo Allah ya yi mun haƙƙina a kansa.
Alhamdulillah, ai ka zo gurin da ake kare haƙƙin ɗan adam. Dama don matsayin mutum in dai ya zo nan za mu iya ƙwarin gwiwa mu, insha Allah za mu nemo haƙƙin insha Allah.
Allah ya
Haka yanzu abin da za ka bani kawai ka bani statement ɗin sai rubuta. Ga sunan yaron?
Shehu Umar.
Shekarar sa nawa?
Shekararsa 11.
Ɗan Kano ne?
Ɗan Kano ne.
A Najeriya aka haife shi?
A Najeriya aka haife shi.
Shekarar sa nawa?
Shekararsa 11.
Shi mutumin ka ce a sunansa?
Shi Alhaji Umar.
A wani unguwa yake?
Unguwar Kabuga, Ƙofar Kabuga.
Za ka iya riƙe lambar sa ta wace unguwa ce?
Eh to, ba zan iya riƙe lambar gidansa ba.
Ka dai san gidansa?
Amma na san gidansa a bayan layin.
Alhamdulillah, yanzu za mu haɗa ka da jami'in mu inviting letter a kai mai.
To.
Girman su muna dama abin da muke kenan, za mu invite ɗinsa mu zo mu zauna a kakan gashi a san yadda za mu kwato ma haƙƙinka insha Allah.
To na gode.
Allah ya sa.
Na gode, na gode, na gode.